Ya haura Safa, ya zo Marwa, ya yo hajji, ya yo umra. Ya haura Safa, ya zo Marwa, ya yo hajji, ya yo umra. Alhaji har da ke hajiya ku kikkim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi daga ko'ina masu kallonmu da sauraronmu, alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina mana maraba da lale da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin wato ainihin koyar da aikin hajji a aikace. Alhamdulillah, a shiri da ya gabata mun ji yadda wato ainihin ya gabata a tsayuwanmu ta Arafa har zuwanmu Muzdalifa da kuma wato ainihin a gangarowar Mumina don yin jifa ga wato ainihin Jamratul Akba. A wannan shiri, insha Allahu ta'ala, za mu ji wasu ayyuka ne ake gabatarwa ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata, wasu ayyuka alhaji zai gabatar a wannan ranar. Ranar 10 ga wata, bayan alhaji ya yi jifa, zai gangaro ya shigo garin Makka don gabatar da ɗawaf al'ifada. Ɗawaf al'ifada. Mun sani cewa alhaji yana da ɗawafi kala uku. Na farko shine wanda ya ga bayaninsa ya gabata, ɗawaful qudum. Ɗawaf al-qudum na shigowa Makka ga wanda ya niyya aikin haji ko ma wane iri ne, tamattu'i ne, ifradi ne, ƙirani ne, duka mun gabatar da wato ainihin ɗawaf al-qudum. To ranar 10 ga wata kuma, bayan an taho daga Muzdalifa an shigo Makka, to za a yi wato ainihin za a gabatar da ɗawaf al-ifada, ɗawaful ifada. Mutum zai zo ya yi wato ainihin zagaye ga Ka'aba guda bakwai, sai dai ɗan bambanci da ɗawaful qudum, shi ba zai zama an cire wato ainihin dantse ba. Ɗawaful qudum, kamar yadda muka yi bayani a baya, ana sauke wato ainihin harami daga kafaɗa ta hannun dama. To wannan shi alhaji zai zama wato ainihin da haraminsa gaba ɗaya kamar yadda ake gani na a hakan nan, haka mutum zai yi zagayensa guda bakwai na ɗawaf al'ifada. Ɗawaf al'ifada, ina fatan mun gane, da maza da mata duka haka za su gabatar da ɗawafinsu. Akwai sa'ayi bayan ɗawaful, wato ainihin an yi ɗawaful ifada, sai sa'ayi ga wanda yake ya ɗau niyya ta hajjin tamattu'i, zai je ya gabatar da sa'ayi. Shi ma zai yi za wato ainihin tsakanin Safa da Marwa, zai yi sa'ayi guda bakwai. Ya fara daga Safa ya tafi Marwa, kamar yadda muka yi bayani cewa in ya je zai karanta ayar inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Bayan ya karanta wannan ayar, zai kuma karanta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahda. Zai yi ɗawa wato ainihin sa'ayi kamar yadda bayani ya gabata lokacin da ake koyar da yadda za a yi wato ainihin sa'ayi. Nan ma dai addu'o'i ne da azkar da tawadu'u mutum zai ta yi.
Kada mu manta akwai alamu guda biyu, alamu koraye guda biyu. A wannan guri mutum zai yi gudu iya iyawarsa, zai yi gudu a tsakanin waɗannan alamun guda biyu. Sauran kuma wato ainihin tsakanin da ya rage, wannan tafiya ce yadda mutum yake tafiyarsa a ta al'ada. Wannan shine abin da wanda ya hajji na tamattu'i zai gabatar. Zai yi ɗawaful ifada, zai kuma yi wato ainihin sa'ayi. Ga wanda yake aikin hajji na ƙirani ko ifradi, ba sai ya yi ɗawa wato ainihin sa'ayi ba, idan ya riga ya yi sa'ayinsa tare da ɗawaful ƙudum. Saboda haka shi wannan ba sai ya yi a sa'ayi ba. Bayan Alhaji ya kammala sa'ayi, to sai kuma tafiya yin aski. Zai yi tafiya wato ainihin sai ya gangara wajen da zai yi aski ko ya yi kwalkwal. Kamar yadda ya gabata a bayani cewa kwalkwal shine afdal, ma'ana shine yafi. Wanda ya yi kwalkwal shine yafi, ya fi mutum ya yi saisaye. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗanda suka yi kwalkwal addu'a har sau uku, cewa Allah ya yi wa masu kwalkwale kansu gaba ɗaya, ma'ana su aske gashin kansu gaba ɗaya, Allah ya yi musu rahama. Manzan Allah ya ce Allah ya yi musu rahama so bi. Manzan Allah ya ce Allah ya yi musu rahama. Sahabbansa masu daraja suna cewa har masu saisaye ya Rasulallah, da masu saisaye fa? Sai bayan ya yi wa waɗanda suka yi kwalkwal sau uku addu'a, sannan sai ya ce kuma wal muqassiri, to su ma masu saisaye Allah ya yi musu rahama. Don haka wannan wato ainihin shine abin da ya fi mutum ya yi kwalkwal maimakon saisaye. Lokacin da Alhaji ya yi aski, to kaga ya samu tahallul as-saghir kenan, ya sami tahallul ƙarami, sai ya je ya cire kayansa, ya yi wanka, ya fesa turare, kuma sai ya koma Mina da yamma. Da yamma sai tafiya Mina. A nan ne kuma mutum zai gabatar da kwana 3 ko kwana 2 a Mina. Mutum zai yi kwana 3 ko kwana 2. Shine wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayani cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Ma'ana wanda yayi gaggawa, faman ta'akhkhara fala ithma alaihi, wanda ya jinkirta yayi kwana 3 a Mina, to babu laifi a kansa, babu laifi a kansa, Allah ya karɓa masa ibadarsa. Wa man ta'ajjala, wanda kuma yayi gaggawa, ma'ana ya dawo Makka a kwana 2 bayan ya yi kwana 2 a Mina, shi ma babu laifi a kansa. Abinda ake buƙata shine tsoron Allah. Abinda ake buƙata tsoron Allah. To me ake gabatarwa a waɗannan ayyamu Mina ɗin? Me ake gabatarwa a ayyamu Mina ko kuma ayyamu tashrik, waɗannan kwana 2 ko kwana 3? To a waɗannan kwanaki da Alhaji zai yi a Mina, ana gabatar da jifa a duka ranakun, ga wanda zai yi kwana 2 ne ko kwana 3. To amma ya saba da irin jifan da muka gani ranar 10 ga wata. Shi kamar yadda muka yi bayani ya gabata, mun ga jamratul sughra, sai jamratul wusta, sai jamratu al-kubra wadda ake cewa jamratul akbar. Saboda haka Alhaji zai fara jifan jamratu as-sughra, ma'ana ƙaramar jamra kenan, da tsakonkwaninsa guda 7. Zai yi jifa kamar yadda muka yi bayani cewa in ya zo ya tsaya ya samu gurin da ya dace saboda yanayi na zahama, duk da cewa alhamdulillahi an yi ayyuka masu kyau, an gyara gurin don a sauƙaƙawa duka alhazai. To sai mutum ya tsaya a inda ya samu ba tare da Shiga turmutsutsu ba ko cutar da 'yan uwansa musulmi, ya tsaya ya jifan jamratu sughra da farko da tsakonkwani guda bakwai, tare da yin bismillah da kabbara: bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Bayan ya gama jamratu sughra, sai ya dawo ya gangaro ya taho wato ainihin jamratul wusta. Akwai ɗan tazara a tsakaninsu. In ya zo nan ma sai ya tsaya ya aikata kamar yadda ya aikata a jamratu as-sughra, nan ma da tsakonkwani guda bakwai: bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, har sau bakwai. Sannan sai ya sake yin gaba ya tafi jamra ta ƙarshe, wato jamratul kubra, ita ma ya jefe ta da tsakon kwani guda bakwai, tare da yin bismillah da kabbara: bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, yana jefawa har sau wato ainihin bakwai. Da zarar wato ainihin alhaji ya gama wannan a rana ta ɗaya, sai kuma rana ta biyu. Rana ta biyu ma zai aikata kamar yadda ya aikata a rana ta farko. Hakanan in alhaji yana so ya gaggawa ya tafi a rana ta biyu a zaman Mina, to sai ya dawo Makka ya yi ɗawaful wada. In kuma yana so wato ainihin ya jinkirta, sai ya sake komawa Mina ya zauna. Rana ta uku zai zo ya aikata kwatankwacin misalin da ya yi a rana ta ɗaya da rana ta biyu, wato ainihin na zama na Mina. Idan alhaji ya yi jifa wanda ake cewa shine jifa na ƙarshe a wannan rana ta uku, to kuma sai alhaji ya dawo wato ainihin Makka don yin ɗawaful wada, ɗawaf alwada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ya zama cewa alkawari na ƙarshe, ma'ana aikin da mutum zai gabatar na ƙarshe shine ɗawaf alwada. Mutum zai gabatar da ɗawaful wada a wato ainihin in ya dawo Makka bayan zaman kwana 2 ko kwana 3 da ya yi a Mina, zai zo ya gabatar da tawaful wada, wanda kuma shine ƙarshen wato ainihin ayyuka a cikin ayyukan hajji. Daga nan kuma sai a shiri na komawa gida. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ayyukan da za a gabatar na hajji, ya sa albarka a ciki, ya taimaki musulmi. Kada mu manta duka alhazai a cikin waɗannan ayyukan fursa ce, ma'ana dama ce ga musulmi da suka tsinci kansu a wannan guri mai alfarma, guri mai daraja, da su yawaita addu'a ga 'yan uwansu musulmi a duk inda suke a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya farrajewa wato ainihin musulmi duk abubuwan da suke ciki na damuwa, ya kusanto musu da alkhairi, ya datar da su, ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya taimaki musulunci, ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi hajji karɓaɓɓe, Allah kuma ya datar da mu, ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Ya haura Safa ya zo Marwa, ya yo hajji ya yo umra. Ya haura Safa ya zo Marwa, ya yo hajji ya yo umra. Alhaji har da ke hajiya ku kikkim.